To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke da matsuguni a nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, kama daga 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa duka da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M. Gombe da na saba jan ragamar shirin. To da yadda Allah kuma a yau ma zan ja ragamar shirin daga yanzu har zuwa lokacin da aka ɗibarwa shirin lokaci. Maudu'in da za mu kalla a yau ranar Alhamis a maudu'i ne da ya shafi siyasar Najeriya da kuma tattalin arziki, wanda a cikin dambarwar siyasar da ake har da tuhumar tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi, wanda wasu ke ganin sun yi yawa, inda wasu kuma a yanzu haka ma suke cikiyarsa da cewa ya tafi neman magani ne a ƙasar Ingila, amma tuni fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata haka. Akwai raɗe-raɗin cewa Dr. Rabi'u Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, wanda haka ma wannan batu ya mamaye kafofin yada labarai musamman ma na sada zumunta a Facebook da Twitter. Sannan akwai batun haɗakar nan ta jam'iyyun adawa, wanda shi ma ke ci gaba da samun ƙalubale ta fuskoki daban-daban. To domin tattaunawa ko kan wannan maudu'i mun gayyaci ɗan siyasa kuma masanin harkokin tattalin arziki, ɗan kasuwa, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, don duba wannan maudu'i tare da shi. To a Alhaji Sanin Kumo, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To barka dai. Da farko bari mu fara da yi maka barka da sallah, don tun da aka yi sallah baka shigo ba.
To masha Allah, muna fatan alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya amshi dukan ibadunmu.
To Allahumma amin. To masu kallon mu, na bayyana muku maudu'in da kuma baƙonmu, a yanzu za mu tsunduma cikin shirin. Farko a Alhaji Sanin Kumo, me yasa 'yan Najeriya suke damuwa da halin da shugaban ƙasa yake a kowane lokaci, ina ya shiga, ba a ji ɗuriyarsa ba, ya tafi neman magani, ya gaza, ya yi kaza? Idan ba ka manta ba, a gwamnatin baya da ta gabata ta Muhammadu Buhari an yi ta samun irin waɗannan cece kuce. A halin yanzu ma shugaban ƙasar yana ƙasar Ingila, amma an damu akan cewa rashin lafiya. Shin me yasa 'yan Najeriya suke yawan damuwa da cewa an fita neman lafiya? Shin shugaban ƙasa ba zai yi rashin lafiya ba? Kuma rashin lafiya gazawa ce? Me dalilin bin diddigi irin wannan?
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato Malam Umar, kai tsaye kamar da na faɗi cewa shine zuwa neman lafiya ba laifi ba ne. Sannan kuma shi samun rashin lafiya ko cutuwa wannan ba gazawa ba ne. Amma dai ɗan ƙasa yana da hakkin sanin ina shugabansa yake. Me je yi? Tana iya yiwuwa shugabanka ya fita akan aikin ƙasarka ne. Ya fita ne saboda aikin kansa, domin a yanzu shugaban ba shi da daman yin aiki na kansa da kansa.
Saboda yana shugabancin jama'a ko yana da nauyin jama'a kansa.
Kwarai da gaske. Ya ɗauki nauyin jama'a a kansa, kuma shi ya ce zai iya ya fito ya bazar da manufofinsa, ya faɗi dukkan abubuwan da mutane suka yadda suka zaɓe shi ya zama shugaba.
har suka zaɓe
Saboda haka dole shugabanka ka san ina shugabanka ya tafi, wani hali shugabanka yake ciki, domin yau idan da za a wayi gari a buɗe baki a ce maka ai ka san cewa a Najeriya muna da tarihin shugabanni guda biyu sun mutu ana kan karagar mulki, Wadda kuma kaga irin halin da ƙasar ta samu kanta a lokacin da ake sanarwa 'yan ƙasa cewar waɗannan shugabanni Allah ya amshi rayuwarsu.
haka ne. Haka ne.
So kamar yadda zan ba da misali da shugaban Muhammadu Buhari, shi ma an yi cece kuce. Wasu ma sun ce shugaban Muhammadu Buhari mayan jirgi kaza kaza ƙasa, an yi dinga irin waɗannan maganganu a ce ai mayan jirgi ne kaza kaza sauransu. Amma dai a yanzu da mu da muke nan a wannan studio din da waɗanda suka kira da masu kallon mu da wanda suka ambaci shugaba da Muhammadu Buhari da mayan jirgi, a yanzu ka tambaye su current location ɗin shi ba sani ba, saboda baya da wani aiki da yake musu.
masu kallon Gaskiya ne.
Ko Kaduna yake.
Kaduna yake, Daura yake, bai Nigeria, ba su sani ba. Amma dole ka san ina shugabanka yake, wannan hakki ne na ɗan ƙasa. Kuma su ma masu magana da yawun shugaban ƙasa akwai buƙatar su dinga sanarwa wato 'yan ƙasa wato halin da shugaba yake ciki da abin da ya tafi. Wannan zai iya kore zarge-zarge ko kuma maganganun waɗanda masu ƙirƙiro abin da bai faru ba su ce ya tafi aikata kaza ne ko kaza kai tsaye. So amma yawanci masu amfani da yawun shugaban ƙasa ko su yi magana a madadinsa daga fadar shugaban ƙasa suna aiki ne kawai na ba da kariya da maganganun ma da ba da sanin shugaban ƙasan ba, majority.
E, to amma kamar tun da fada shugaban ƙasa ta fito ta ce ba rashin lafiya ya tafi ba, amma ana nan ana ta jidali a kai. Shin rashin lafiyar saɓo ne ko zunubi?
A ai rashin lafiya na gaya ma tun farko ba gazawa ba ne, domin babu wanda ya isa ya ce ba zai iya jarabtuwa da rashin lafiya ba.
Rashin
So sannan kuma shi wannan shugaba dai, na gaya ma 'yan Najeriya suna da hakki su ji ina ya je kuma me ya je yi, ina ya tafi, me ya tafi, me ya je ya yi, domin kuwa shi shugabansu ne, dole kusan ina shugaban ku, wani hali shugaban ku yake ciki.
To, mu kalli wannan, idan baka mance ba, watannin baya kotun koli ta yi watsi da ƙararrakin da Atiku Abubakar da Obi suka shigar na tuhumar shugaba Tinubu da fataucin miyagun ƙwayoyi da takardun bogi, har ma ana maganar Chicago. An riga an gama da wannan batu, sai kuma yanzu kwatsam gwamnatin Amurka ta sake dawo da wannan abu sabo, inda take barazanar ma za ta wallafa ga duniya, duk da na ga da shugaban ƙasa ta ce a je a wallafa ko a jikinta. Wannan abu ko ba zai haddasa wa Tinubu matsala a 2027 ba?
Gaskiya in dai irin siyasar Najeriya ne, babu abin da zai Babu abin da zai haddasa masa.
Babu. To me dalili?
Yawa, saboda in ka kula, wato na farko dai ka san cewa ba United States of America ba ne take naɗa shugabanci a Najeriya. Shi ɗin kansa ma wanda ya shigar da ƙara, Atiku Abubakar ɗin, kai ka sani cewa akwai tsawon lokacin da aka ce ma ba a amince ma ya je wannan yankin ba, na ya je kowai wannan ƙasar ba, wanda da kansa ma yake faɗin cewa idan ba a je wannan wurin ba sai me, sai an je wannan wurin ne za a yi shugabanci, ko kuma ita ne take ba da shugabanci. Yana neman shugabancin ƙasar Najeriya ne, ba yana neman shugaban Amerika ba.
Gaskiya ne.
Ai shi ma yi da shi. Saboda haka ni ko da akwai maganan fatauci da sha na miyagun ƙwayoyi da ake zargi a dangane da shugaban ƙasa, ko maganan certificate da sauran abubuwan da ake zarge-zarge a kansa, in dai irin yadda ake damuka siyasa a Najeriya ne, ba na kallon wannan zai iya haifar da wata matsala. In ka kalli cewar shine inda matsalar tana faruwa a wata ƙasa ce ba irin Najeriya ba, ba irin waɗannan mutanen nan ƙasar ba, waɗanda suka ɗauki wato lamarin shugabanci da muhimmanci, ɗaukan shugabanci sosai da muhimmanci, mutuncin shugaba, wane ne shugaban, waɗanda suke bibiyan yadda abun yake a karance, a rubuce, a komai, a tsari, irin yadda wasu ƙasashe daga Western world suke gudanar da irin siyasar su. So watakila da sai tasiri. Amma mu siyasar da ake a Najeriya random ce. Random ce, ta haya gaga ce da hayaniya. Saboda haka sai ka gama ɓata lokacin ka, wannan ba abin da zai haifar.
To wannan dalilin ma yasa nake son mu kalli haɗakar jam'iyyu da a yanzu haka kusan za a iya cewa jam'iyyar Labour ƙarƙashin Peter Obi sun ce ba za su yi haɗaka ba. Gwamna wannan madugun Kwankwasiya, Dr. Rabiu Kwankwaso, ya ce ba zai shiga haɗaka ba. Sannan a yanzu haka ma gwamnonin jam'iyyar PDP sun gaya wa Atiku cewa gaban kansa yake, dan ba da yawunsu ba ne PDP ba ta shiga haɗaka ba. So idan ba a yi wannan haɗaka ba ko za mu iya cewa jam'iyyun adawa sun shirya tunkarar shugaba Tinubu a zaɓukan 2027?
Ka san wato shi wannan shugaban nasara ne.
Shi Tinubu?
Shi Tinubu. Abin da sa na ce nasara fa, ba nasaran da mutane suke nufi na cewa nasara bature ba.
To na ɗauka wanda Bahaushe kan ce tsiyarsa sai sai za shi
yau tsiyan nasara sai za shi gida. So abin da ya sa Bahaushe ya ce tsiyan nasara sai za shi gida, wato nasaran ya daɗe da shirya maka abin da zai shirya maka ne, amma ba za ka fahimci cewar a shirye yake tsawon shekaru ba, sai sanda ya tattara Zai tafi gida.
zai tafi.
A nan za ka gane cewa ashe ya shimfiɗa maka tsiya ta tsawon lokaci, ba kawai nasara na a ce mai ɗabi'un Turawa, bature, ba wannan nasara ɗin ba, tsiyan nasara. So ya shirya wa zama shugabancin Najeriya tun lokacin, ba yanzu ba.
Tun ba yau ba, gaskiya.
Ka sani. Sannan kuma ya faɗaɗa Harkan yadda zai nema ɗin, sannan kuma ya fahimci yadda al'amuran mutanenmu suke da abubuwan da suka fi buƙata su goyi bayan ɗan siyasa. Duk ya kware da wannan, ya san kuma idan ya yi musu za su biya mishi buƙatar shi.
To.
Saboda in ka duba akasarin shugabanninmu ko jagorori ko wakilai, yawancinsu 'yan kasuwan buƙata ne.
Gaskiya ne.
Ba 'yan kasuwan wato al'umma ba ne ba. Ba so kasuwar buƙata ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka jam'iyyar PDP, jam'iyyar Labour Party, da gaske ɗan takararsu yake bukatan ya shugabanci Najeriya.
To.
Domin in ka duba za ka ga da aka yi Muslim Muslim ticket a Najeriya, a kan shi aka yi Christian Christian ticket.
Eh, to amma su ba su yi Christian Christian ɗin ba, amma dai Kiristoci dai kan gaba ɗaya
Eh, ba su yi Christian Christian ɗin ba, amma ka fahimci duka sun tafi, shine abin da nake nufi. Duka sun tafi ɓangaren sa, kuma har da wanda suka fito daga yankin da shugaban kasa yake bugun ƙirji da shi, inda ake kallon a matsayin Najeriya ce, wadda ana kallon Lagos, in ana maganar Lagos ba a kallon wani gari kuma a Najeriya haka ake gani.
Haka ne. Gaskiya. A sosai kuwa sosai.
So in ka kalli wannan zaka gan dama already Obi da gaske yake son shugaban kasa. Rabiu Musa Kwankwaso da kai magana ya nemi shugaban kasa ne da gaske a lokaci ɗaya a rayuwarsa.
To.
Lokaci ɗaya shine lokacin da ya shiga majar jam'iyyar Buhari. Kasan jam'iyyar da yake ciki ba ta yi maja ba, ta PDP da yake gwamna a jihar Kano lokacin Goodluck Ebele Jonathan.
Eh, gaskiya.
So sanda Rabiu Musa Kwankwaso ya yi campaign ya yi ba maja aka yi ba, ya tattara ya koma jam'iyyar Buhari, ita ce APC.
Haka ne.
A lokacin ya kori Malam Ibrahim Shekarau daga wannan fati din, tunda gwamna shi zai jagoranci wannan jam'iyya din a tsarin yadda jam'iyyar APC take gudanar da al'amuranta.
Al'amuranta.
So a wannan lokacin ne Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya shugaban ƙasar Najeriya da gaske.
To.
Da gasken gaske ya tsaya shugaban ƙasar Najeriya, domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka gan Barau
Jibrin.
Jibrin a matsayin da yake wakiltar Kano ta Arewa. Mutanen Kano sun san cewar Abdullahi T. Gwarzo shine wanda dan wannan takaran, kuma sun san laifin da ya aikata wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya a matsayinsa na wanda yake ganin cewa laifin da ya aikata masa su ne shi kasan ɗan ACN ne.
Wani laifi ya aikata masa? Eh, mutumin Tinubu ne lalle.
Yauwa, saboda haka tun da shi ɗan ACN ne, dalilin kenan da aka tafi da shi a wannan gwamnatin har aka ba shi minista in baka manta ba, wanda aka sauke shi ba daɗe ba.
Haka ne.
Kuma sanda aka zo a lokacin da ake ƙoƙarin a tantance shugaba guda ɗaya, to ai ka san a nan lokacin wannan 'yan maja ɗin, tun da aka ce yanzu ba za ka ga harkar ta dawo ai, tun da an ce NCPC sun samu Buhari. Ko kaga harkar ta sake dawowa ɓangaren ACN ɗin da tunda harkar maja ne, sai ACN ta gan cewa to sun yi shawara a matsayin su na 'yan jam'iyyar ACN za su mara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin maja fa kenan baya.
Eh, haka ne. Eh, sosai. Dawowa ƙwarai. Na'am.
Saboda haka shi kuma Gwarzo sai yake ganin cewar to sai ya sanarwa shugabansa cewar to ga shawarar da suka yi a matsayinsa wanda shi ya zo maja daga jam'iyyar ACN, shine laifinsa a wajen Madugu na cewar dan me za su mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya a lokacin da shi Madugu yana da buƙatar ya tsaya takara haikan.
Baya baya.
Ta dalilin haka Gwamna Abdullahi Umar Ganduje Allah ya yi nufin ya zama gwamnan jihar Kano. Domin Madugu ya tafi neman shugaban ƙasa ne na gasken gaske. Sannan da ya shiga da su Izaya da shi da su da ƙasar da suka yi takara a lokacin su Atiku Abubakar da sauransu. Atiku ma ya zo jam'iyyar shi ma dan ya zama shugaban ƙasa ne. Rabiu Kwankwaso ya alfahari da wannan da ya zamto na biyu in baka manta ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya alfahari da haka ya zamto na biyu, yana ga shi ne wanda ya zamto na biyu a babban jam'iyyar adawa a wannan lokacin na haɗaka, ya zamto na biyu, ya alfahari da haka.
Haɗaka. Eh, eh.
Duk da dai da aka zo a PDP ka garin taɗe kafar da suka yi masa, sai suka jefa shi ƙasan su Aminu Waziri Tambuwal, ƙasan su Bukola Saraki, sai suka kashe masa wancan bakin da yake yawan alfahari da shi.
To amma yanzu yanzu ita wannan haɗakar ta batun PDP da Labour da NNPP ba za ta yiwu ba kenan.
Atiku Abubakar ya magance wannan ɗin. So kasan duk sanda aka tashi yin haɗaka irin wannan jita-jitan shi a 'yan siyasa ke yaɗawa. In duk sanda aka tashi yin haɗaka, ka tuna duka irin haɗakar da aka yi, sai an dinga yaɗa irin wannan. Mai shiga mai ƙaura a jam'iyyar ma aka yi hira da shi zai ce ba bai san wannan maganar ba.
Gaskiya ne.
Zai ce maka maganar banza ce. Saboda me? Saboda kullum ai su ma suna ba da kafa ne.
To.
Yadda kake ganin ake tattaunawa ta bayan fili, ai za ka ga maganar Nasiru Rufai da yake magana shekaran jiya ko? Da yake faɗin cewar ƙasa tattalin arziki yana cikin wani hali wurjanjan a ƙarƙashin Tinubu, 'yan ƙasa ta'addanci, 'yan ƙasa suna fama da talauci, mukaman gwamnati sai wanda aka sani ko kuma ɗan kabila da sauransu menene.
Eh, a ƙarƙashin Tinubu. Eh. Na ga bayanan.
To ai zaka ga baka ya ce suna tattaunawa da daddare, suna tattaunawa da asuba ko haka ya ce. So to gwamnati, ɓangaren gwamnati ita ma da nata wakilan ai tana tattaunawa da waɗannan, wannan ɓangaren adawa su ma ana tattaunawa.
Eh, sosai. Gaskiya ne. Tana eh, gaskiya ne.
So kafin mutum ya fito ya gaya ma kai tsaye cewar eh, ai mu kaza za mu yi, in dai a siyasance ne yana da wahala ai.
Gaskiya ne.
Amma lokacin ai da sauran lokaci, Malam Umar.
Da sauran lokaci.
Yawa, da sauran lokaci.
Tunda ko shekara 2 ba a yi ba.
In ka duba yawa, so in ka kalli irin wannan abin lokacin da majalisar wakilai da ta tarayya suka da dattijai suka haɗe wa shugaban Muhammadu Buhari kai, in baka manta ba.
Mm.
A daidai wannan lokacin da ake tunanin cewar da kuma su Kwankwason da su Atiku Abubakar din da su Aminu Waziri Tambuwal din da duk waɗannan da na lissafa duk suka fita daga cikin jam'iyyar shugaban ƙasa.
Mm.
Me ake expecting zai samu Buhari a lokacin?
Eh.
Ana expecting din cewar za a zazzage jam'iyyar APC din, Buhari ya tafi. A daidai lokacin kuma shi sa na gaya ma gwamnati na tattauna da wasu bangarori, sai aka dinga exchanging kawai.
Mm.
A lokacin da waɗancan suka tafi wancan ɓangaren kawai, da haka aka samu wannan shugaban majalisar dattijai na yanzu a cikin wannan jam'iyya din.
Eh, in wannan ya tafi wannan ya shigo, eh. Eh, eh. Eh, gaskiya ne.
Sai aka dinga exchanging. Sanda kuka tafi a expecting din kun tafi baki ɗaya, kun ruguza tafiyarsa, to sai kuma wasu sababbi su ma wadda su ma dama already manya-manya ne a cikin abin, sai su canje ku.
Mm. Sababbi. Eh, suka shiga, eh. Na'am.
So ka gan kuwa sai mun gan an kusanto wato zaɓe, lokacin zaɓe, yau ba a yi haɗakar ba, sannan za a yarda da cewar ba za a yi haɗaka ba.
Lokacin zaɓe an ga cewa ba a yi haɗakar ba sannan a yarda cewa ba.
Shi kuma Rabiu Musa Kwankwaso da kake kallo cewa shine
Yauwa dama to wannan zargin da ake
already ai ko jam'iyyar da yake ciki yanzu shiga yi haka ya ko da ba mu da lokaci ne da zan gaya maka Rabiu Musa da Kwankwaso ɗan jam'iyyar APP ne a karon farko lokacin da aka samar da jam'iyyu, amma babu lokaci domin daga jam'iyyar da ya takarar gwamna Kano, ya ku kuka san shi, amma ai ka san ya yi takara a jam'iyyar wata jam'iyya kafin a samar da jam'iyyar PDP da APP da sauransu.
shiga ta eh. Mm. To amma a PDP dai mu muka san shi eh. Eh.
So daga baya ne
Ya shiga jam'iyyar PDP.
ya shiga jam'iyyar PDP da taimakon abokinsa kwamishinan kuɗi a mulkinsa na farko Ɗazumi Gwarzo.
Mm.
Wannan is a long story, yana da tsayi labarin, amma dai ka sani cewa shine zai fita daga cikin jam'i duk inda ka same shi ya je.
Mm. Eh, to mu taƙaitu yanzu akan jita-jitar da ake na cewa zai eh.
Shi ma Kwankwaso ɗan kasuwar buƙata ne, ɗan kasuwar buƙata ne, sannan kuma dillali ne a siyasa, amma fa ƙwararren dillali, ka gane, kuma ƙwararren ɗan kasuwar buƙata.
Kamar ya? Yanzu tsaya, za a iya cewa shi Kwankwaso ba don talakawa yake gwagwarmayarsa ba?
Shi yasa eh, haka talakawa suka ɗauka cewa dan su yake yi.
Amma kai ba a tunaninka ba haka ba.
Ha, ni ba tunani ba haka yake ba. Kaga dai ni ina ce ɗan Kano ne, in ka ga dama ka ce ƙarya ne kai da kake ji na daga jihar Kano.
Mm.
Saboda duka matakan da ya tabbatar da cewa ni ɗan Kano ne, in na ce ni ɗan Kano ne babu wanda ya isa ya ce ni ba ɗan Kano ba ne ba.
Eh, eh. Eh, haka ne.
So ko da ni ɗan jihar Gombe ne, ko da ni ɗan ƙaramar hukumar Akko ne, ko da ni ɗan garin Kumo ne.
Mm. Mm.
Saboda haka sannan kuma na yi aiki da ɗaya daga cikin hadimansa wanda ya wakilci a majalisar tarayya na ya wakilci Ajingi, Albasu, Gaya, wato ɗan majalisar tarayya kenan Abdullahi Mahmud Gaya.
Mm. Mm.
Na yi aiki a ƙarƙashin kamfaninsa, na alakance su sosai. Akwai lokacin da a motocin mu muna tafiya da buhun jar hula, in za ka shiga wurin mu ma sai mun ba ka saka, in na binciko maka tsohon hoto dama na taɓa sawa yau.
Mm. Eh, sai an baka. To kai tsohon ɗan Kwankwasiyya ne ke.
Saboda haka ni ma na taɓa yin Kwankwasiya ɗin, dan yanzu haka na nemi hoton za gani.
Eh.
Amma dai ni ban da ɗabi'a irin ta zagin mutane da cin mutunci irin wanda aka gina kaga katon mutum yana zagi yaro, an koyar da shi zagi, an ƙwace tarbiyyar da iyayen shi suka koya mishi.
Amma wannan za a ce ɗabi'ar 'yan siyasa ne ai gaba.
A'a, ba ɗabi'ar 'yan siyasa ba ne wannan. Wannan ɗabi'ar 'yan Kwankwasiya ne.
To.
Duk da na san wannan kalma za ta iya kawo.
Eh, za ta wataƙila za ka fuskanci martani daga wasu 'yan jam'iyyar ta NNPP na tabbata.
Yauwa, ɗabi'ar 'yan Kwankwasiya ne. Yauwa, domin ina tabbatar maka da cewar shine no, akwai mutane da na sani, akwai mutane na sosai sosai a cikin jam'iyyar NPP.
Mm.
Akwai waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen gina gwamnatin jihar Kano sosai, wanda mutane na ne daga cikin su matasan attajirai sosai a jihar Kano.
Mm.
Wanda in na kira mutum guda ɗaya, Alhaji Dan Sani daga Hotoro, yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmuwa na gaba-gaba irin su wancan da kaga dai an san sunan Ogan Boye da ya zama chairman ɗin Nasarawa Local Government a jihar Kano ko.
Mm. Mm.
So amma akwai silent irin su Dan Sani wanda in ka tambayi Gwamna Abba Kabiru Yusuf waye Dan Sani, zai gaya maka wane ne, wanda mutanen kirki ne daga cikin su ba su koyar da irin wannan ba masu.
Mm. Mm.
In ka zagaye Kano duka ma za ka iya ganin billboard ɗin shi a tare da gwamna, sun yi sponsoring, sun ba da, sun yi supporting gwamnati yadda ya kamata.
Mm.
Wanda duka mutane na ne, ina da irin waɗannan wanda ake mu'amaloli da su na kirki. Amma fa duk wanda yake Kano ya san cewa ɗabi'ar zage-zage da cin mutunci, wannan gaskiyar magana Malam Umar, Ɗabi'ar 'yan Kwankwasiya ne.
Mm. Ɗabi'ar 'yan Kwankwasiyya. To kai ka faɗa, ina gaba ni ba watakila idan wani ɗan jam'iyyar NNPP yana da saɓani haka, watakila zai yi maka martani akan wannan.
Yawwa. Eh, wannan ne na faɗa, saboda haka zan ɗauki yawa ɗabi'ar su ne. Ai ka ga irin abubuwan da aka yi wa Malam Isa Ibrahim Pantami a Kano, ka ga irin abubuwan da aka yi wa mutane da dama, sannan kuma ka ga ɗabi'ar Madugu, duk da kuma ba shi kaɗai yake yin zagi ba, amma in kai shugaba ne ka koyar da mutane yadda za su yi abu, sai ka ce idan kun hau mimbarin ku na malamai, kuka hau kuka yi huɗuba a kanmu, mu kuma za mu hau mimbarinmu na siyasa, ya ce mu muku me mu kutuntuma muku a shari'a, ko kuma mu sanya yaranmu.
Na siyasa, eh. A shari'a. Eh, ya faɗi haka amma eh, watakila ɗan adam na iya
Ya faɗi wannan haka. To daga sanda wannan kalmar, na tabbatar maka daga sannan irin zagin da aka yi ɗan ya wuce da kake zato. Irin cin mutuncin da aka yi da irin abubuwan, kaga har hula aka cire akan Pantami a Kano ko? Kana iya recalling lokacin?
Eh, to ina iya tunawa, amma yanzu zan so ka yi min magana akan jita-jitar yiwuwar dawowansa cikin jam'iyyar APC.
Eh, to, to. Eh, saboda haka a'a, jawowar jam'iyya wannan, a'a,
Abu ne mai wuya don har na ga ma wasu suna yaɗa cewa ga ma an cire masa jar hula.
a'a, ni na san cewa ko Rabiu Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC ba zai cire jar hularsa ba.
Ba zai cire ba.
Saboda ita wannan jar hular da kake gani watakila kaman wani abu ne wanda sai an sa gom ake sata.
To.
Saboda haka watakila ko da zai design wani abu da yake da logon Tinubu a jikin wannan hular, to sai dai ta zama ja.
Eh, eh, eh. To.
Tunda dama a cikin yaransa ma akwai masu amfani da wannan jar hular, amma mai wannan alamar da take da alama wanda yake da alamar Tinubu din. Daga cikin yaran Kwankwaso akwai waɗanda suke amfani da ita kuma suna zuwa gabansa suna gani, saboda me?
Eh, na gane.
Ba su da gwamnati a gwamnatin tarayya. Saboda haka dillancin da Kwankwaso yake a siyasa shine ya tabbatar maka sai ya iya samun dama ya gina gwamnati a jihar Kano.
To amma yanzu kamar kafin mu tafi hutun rabin lokaci, zan so ka yi min magana akan ita jam'iyyar PDP da gwamnonin nan suka ce shi Atiku Abubakar gaban kansa yake, da alamun ko Atiku zai iya samun takara a jam'iyyar PDP ko da bata shiga haɗaka da wata jam'iyya ba.
Ka gane? Ka san wato su ma suna ganin kamar cewar lokaci yayi da ya kamata a ce an gwada wani. Suna da wannan ra'ayin daga cikin gwamnonin.
Tunda wannan kusan karo na uku kenan da ya yi takara.
Eh, ka gane ji gwamnonin suna da wannan ra'ayin. Sannan kuma a baya yana da ƙarfi sosai shi Atiku Abubakar da suke da kansu suke kallon kansu a matsayin suna can ƙasansa. To kasan har tafiya ta kai yauwa, har tafiya ta kai da matakin da suke kallon cewar kaman su ma za su iya yin duka kusan kwatankwacin wani karon da zai iya yi.
Eh, amma yanzu ya yi rauni, za a iya cewa ya yi rauni kenan.
Saboda haka amma ka gan da reason da yasa za ka iya samun maganganu iri-iri, sannan kuma na gaya ma cewa shine akwai tattaunawa fa a ɓangaren gwamnati.
Kamar ya wace irin tattaunawa?
Yau gwamnati mai ci.
Eh.
Tunda yau ga ministan Abuja ai
Eh, kusan ana zargin ma jam'iyyar shi ke juya ta, kuma yana cikin gwamnatin APC tsundum.
yauwa shi ke juya ta, yauwa, yana cikin gwamnatin APC, kai ma ka san yana cikin gwamnatin APC, domin kuwa duk gwamnatin da ta baka mukami kana cikinta.
A ƙwarai.
Wannan Dr. Modibo ya taɓa faɗin cewar yau ya taɓa shiga siyasa da ya yanki katin jam'iyyar APC a garinsu, a mazaɓansa a garin Kumo. Dr. Ali Modibo kenan, tsohon ministan Abuja.
Eh, na tsohon ministan Abuja na.
Amma ya ce da ni kuma wannan na kasance a cikin jam'iyyar PDP, dole in zama ɗan jam'iyyar PDP saboda su suka bani mukami.
Ai.
Ka gane?
Eh.
Ban yi san ce ni ba tare da su nake ba, amma dai ranar da yanki katin APC kuma a Kumo, sai ce to yau ne shi kuma ya taɓa shiga siyasa bisa ga ra'ayin kansa kenan ko ya shiga siyasa.
To.
Amma wancan minista da suka bai sau uku dole ya tafi a cikin aikin da gwamnatin Obasanjo da Commerce and Industry da Power and Steel da kuma FCT minister da Yar'adua ya zo ya bai shi.
Oh, to. Eh. Eh. Da 'Yar'adua. Eh. Ya bashi, eh.
Dole sai ya kasance a cikin wannan fatin, dole kuma fatin zai yi aiki, amma bisa ga ra'ayin kansa ya ce yau ya shiga siyasa da yanki katin APC a Kumo.
To.
Saboda haka kaga baka isa ka ce Wike yana yi wa PDP aiki don ta kada APC ba.
To.
Babu wani mahaukacin dan siyasan da zai zo ya faɗa maka cewar Wike yana working yadda za a kare Tinubu.
Da zai da eh. A ba zai yiwu ba.
To zai yiwu?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
So kaga kuwa inda haka ne, to Wike zai working kenan a rusa jam'iyyarsa.
Eh. A eh. To an samu matsala kenan.
To amsa ta kenan.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu kalli wani ɓangare. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wato Alhaji Sani Kumo, wanda muke fafatawa da shi akan wannan maudu'i da muka gabatar tun da farko. To za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma tattalin arziki a Najeriya tare da ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sani Kumo, amma fa mazaunin Kano, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi a daidai wannan lokaci. To Alhaji Sani Kumo, barkamu da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To mu shiga jihar ka ta Gombe mu ga waɗansu daga cikin dambarwar siyasa da ake, duk da za mu iya cewa a Gombe babu wata zafin adawa da ake, saboda da shi gwaninka wanda kuke kallonsa a matsayin jagorar siyasar jihar Gombe baki ɗaya, duk da na san akwai abin da ya sa na ce kuna kallonsa, saboda akwai masu ja da kuma shi gwamna, duka suna jam'iyya ɗaya ne, duk da dai za a ce akwai ɗan zaman doya da manja kaɗan da ba za a rasa ba. Amma akwai wata takaddama da ta karaɗe kafofin sada zumunta da ake kwatanta wakilcin da shi tsohon gwamna Sanata Muhammad Danjuma Goje yake na mazaɓarsa da kuma wato Honorable Usman Bello Kumo, wanda shi kuma ɗan majalisa ne daga wani ɓangare na inda shi Sanata Goje ke wakilta, wato na Akko, wanda za mu ce asalin ƙaramar hukumar ka. Ana ganin cewa ko wasu na yaɗa jita-jitan cewa ai Honorable Kumo ya fi kyautata wakilci ma fiye da shi Sanata Danjuma Goje a tsawon shekarun da suka yi, kowa yana da shekara 14 a cikin zauren majalisa.
Wato abin dariya kenan, Malam Umar, wai yaro ya tsinci haƙori.
To me abin dariya?
Kasan wato in ka zo yau ka ce zaka, Malam Umar, Allah ya baka aihuwa ko?
Eh, sosai kuwa.
To Allah ya raya su.
Amin, amin.
Ya to ina da yakinin cewa duk wanda ya zo ya ce maka ai ɗanka ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, ya yi abu kaza.
Eh, murna za ka
Za ka yi murna ne. Saboda haka yau idan ka tsinci Honorable Usman Bello Kumo, ina so in yi amfani da wannan daman in dakatar da duk mai yunkuri ko kuma mai ƙoƙarin ba da amsa ko martani a dangane da irin wannan hayaniyar da ta ɓarke, misali da kake faɗi na cewar bari a gwada ko a yi awon, wato a scaling cewar wane ne wanda yake wakilci da jagoranci wanda nasa ya fi tsakanin distinguished senator da Honorable Usman Bello Kumo.
To na.
Ta ai ba yaya da ƙani ba ne, ɗa da uba Eh, ƙwarai kuwa.
Ɗa da uba ne. To ka ɗan koma baya kamar da shimfiɗa ta yadda masu kallon mu, na san mutanen Gombe za su iya ganewa, amma wanda ba daga Gombe yake ba ba zai gane ya aka yi shi Honorable Usman Bello Kumo ya zama ɗa ga shi Sanata Goje.
To duk da mutanen jihar Gombe sun sani, mutanen ƙaramar hukumar Akko sun sani, sannan kuma mutanen Kumo sun sani. Malam Umar, mun yi wani abu a Gombe wannan karon a sallah da aka kira shi Kumo Facebook Connect.
Oh, a wannan sallah.
A wannan sallah ɗin. Ni na halarci wannan Kumo Facebook Connect tare da kakakin rundunar 'yan sanda na Zone 12 a yanzu, wato SP Muhammad Jalige, wanda an yi inviting ɗinmu dukanmu a matsayin mu je mu ba da gudunmawa ko mun halarta. Cikin dare mun kwana hanya da Kano zuwa Gombe. Na ɗauko wannan maganan ne saboda in gaya maka cewar Kumo Facebook Connect mun yi amfani da ita ne domin mu tara al'ummarmu da masu rubuce-rubuce a social media da masu maganganu a social media, amma don mu yi duba akan matsalolin community ɗinmu da kuma wannan harkar na kaiwa da kawa wajen cin mutuncin juna ko na zagin babba ko na wato yaro ya zagi babba da sauransu da menene. So mu da muka zo ba mun kalli Facebook ya yi connecting ɗinmu ne don mu sada zumunci na farko. Idan mun sada zumunci kuma a wurin akwai yayyenmu, akwai iyayen ƙasa, tunda har da hakimin Barunde da sauransu, ka gane, akwai yayyenmu, akwai manya-manyanmu da sauransu, akwai soyayyenmu, akwai kanne, duka wanda muke da ta'ammali da waɗannan shafuka na Facebook wanda ya zo ya connecting ɗinmu a wurin. Amma a wurin Mun yi gamu da yara mu da yawa waɗanda suke marubuta ne a cikin gidan shi Honorable Usman Bello Kumo, da kuma da dama waɗanda suke ɓangaren shi Distinguished Senator Danjuma Goje, da wadda ma ba su da ra'ayin siyasa ɗin da sauransu, amma dai suna ta'ammali da waɗannan shafukan Facebook ɗin. Ni ina ɗaya daga cikin wanda aka ba dama a round table discussion, kuma sannan aka tambaye ni akan irin illolin wato rubuce-rubuce da irin maganganu makamantan irin wannan. So wannan ɗin mun yi shi ne ba don kuma ba, don mu gane cewar wato mu da muka zo muka taru a nan a Kumo, to uwar mu ɗaya kenan, uban mu ɗaya. Kuma ya kamata mu kalli tarbiyyar mu, mu kalli iyayen mu da suka rayu, mu kalli yayyen mu, sannan sai mu ɗauka cewa siyasa ɗin ra'ayi ne, ka tallata naka bisa ga hujjojinka irin yadda ya kamata, kar ka ci mutuncin wane, kar ka zagi wane, wane ma ya tallata nasa, domin zagi da cin mutunci din babu abin da yake haifarwa sai ɓata zamantakewa da dangantakan tsakanin juna. Kusan dukanmu yan uwan juna ne. So na ɗauko maka wannan shimfiɗin ne domin in samu daman da zan haska maka ka fahimci cewar idan wani ɗan social media daga cikin masu rubutu ya yi ƙalubale, wannan ya yi ƙalubale ne a cikin aikin sana'arsa ta ɗan social media, wanda na taɓa gaya maka a nan da ka ce min menene ya kawo wancan hayaniyan a Gombe a lokacin, na ce maka ina ganin ɗan social media sai an yamutsa hazo ne yake samun abinci. Mun taɓa yin wannan magana da kai, na ce watakila sai an yi wannan sannan sai ya samu daman ya waya da honorable ko da mukarrabansa ko da distinguished ko da mukarrabansa. Ta wannan hanyar ne idan ba a yi wannan yamutsin ba, sannan in ka kula ba sa samun ɗan kaiwa da kawo abubuwan da ya kamata. Saboda haka in za mu kalli a zahiri waye distinguished Senator Danjuma Goje, wane ne Honorable Usman Bello Kumo. Lokacin da Danjuma Goje ya zama dan majalisar tarayya a wancan shekarun, ina da yakinin kai ma baka san Usman Bello Kumo ba.
A ko alama.
Yau ni na san shi saboda ni ɗan garinmu ne, ina yaro a sannan. Ina da yakinin baka san shi ba. So sanda kuma Danjuma Goje ya zama minista na wuta, ka san Honorable Usman Bello Kumo a lokacin nan? Ma na san baka san shi ba. Wannan ka ce in yi bayani wannan ka ce in yi bayani ne da
ne bayan da ya zama gwamna sannan, eh, gaskiya ne.
Yawa, so lokacin da Danjuma Goje ya nemi gwamna, ya zama gwamnan Gombe, ya kada gwamnati mai ci, gwamnatin APP ta marigayi Abubakar Habu Hashidu.
Haka ne.
Shin Honorable Usman Bello chairman ɗin karamar hukuma ne?
Bai zama ba a lokacin. Eh, bai zama chairman ba, eh, gaskiya ne, bai zama ba, ai a'a, haka ne.
Yawwa.
Sai daga baya.
So shi shugaban jam'iyya ne? Amsar ita ce a'a a state level. Shi shugaban sakatare ne na jam'iyyar a federal level, ko kuma wanne ne mataki ke da shi a cikin jam'iyyar PDP da ta kawo Danjuma Goje ka gwamnati a lokacin? Haka ne? So wannan shine yake nuna akwai dan uwansa, Allah ya gafarta mashi, Abdulrahman Bello da ake ce dan Isan Akko. Dan uwansa mutumin kirki ne, mai gidanmu ne, mun yi mu'amala da shi sosai na dan uwa da uwa a tsakanin uwa da kanne, wanda dukansu shi ma yaron distinguished Senator Danjuma Goje ne, yaron marigayi ya ce uwar ɗakin distinguished senator, wato Hajiya Yalwa.
Eh, to amma me ya kawo irin wannan?
Abinda nake so in gaya maka cewa shine dama already duk wanda zaka je gaban shi tun matakin haɗuwan ku na day one na farko, in ka je tsugunawa zaka yi, kana ba shi respect ne a matsayin uba, domin ba a zuwa a tsuguna aboki.
Ha, gaskiya.
Yawa, so duk wanda ka je ka tsuguna a gaban shi ko sa'anka, to ka san dama matsayin uba ne. Saboda haka daga mataki farko da na maka wannan shimfiɗa ɗin da Honorable Usman Bello ya chairman ɗin Akko Local Government sau huɗu, ba ya fara chairman bane a lokacin shekara hudun Habu Hashidu.
Sai da Danjuma Goje.
Sai da Danjuma Goje ya zo. Saboda haka ya sanya shi tun yana tambele, tun yana menene, tun da sauransu, har ya fara, ka gane ai, girma yana zuwa, girma yana zuwa, har mutum ya zo ya hau kan saitin layi da sauransu, har a kai wannan matakin yau an waye gari shi mai tsawatarwa ne ko
Mai tsawatarwa
a majalisa, wadda daga a majalisar tarayya na ƙasa. So duk abin da kaga ya zama gobe, wannan ba za mu yi mamaki daga cikin yanayin Ubangiji ba. Idan Allah ya kaddara ya zama duk abin da zai zama, Allah zai mai da shi. Amma dai ina ganin wannan shimfiɗar ta isa ta fahimtar da kai cewa wato ɗan da ya haifa ne. Ina gaya wa mutanen Akko Local Government da so tari, ina gaya wa mutanen Gombe ko kuma so tari cewar wato In aka ce aikin distinguished Senator Danjuma Goje a ƙaramar hukumar Akko, bayan birjik suke, amma an ka ɗauko Honorable Usman Bello Kumo ka ce wannan ya gina muku wannan, ya zama zakaran gwajin dafi a cikin ku, to ina ganin ai za ku bashi fansho da gratuity sai ya kwanta ya huta saboda ya muku wannan aiki din. Saboda haka
So kai a ganin ka ba maganar a kwatanta aikace aikacen ma sanato da shi honorable bata taso ba.
Kana magana ne fa akan karamar hukumar mu guda ɗaya. Wannan kuma yana wakiltar Yamaltu Deba da Akko. So mu muna magana kuma a matsayin mu na 'yan jihar Gombe wajen gina jihar Gombe. Yanzu kana nufin yana da sauƙi aka gina jihar Gombe?
Ba wani mai
Da sauƙi ne ake waɗannan ayyukan da aka yi wajen gina jihar Gombe? Ai ba da babu sauƙi a cikin, Malam Umar. Saboda haka kuma yau da sauƙi ne in ka kalli irin aikin alkhairi din da ita shi distinguished senator din ya yi, yake yi na al'umma. In ka kalli al'umma ita Gombe Central din, waɗanda wanda wani bawan Allah ya riƙe, ai suna da yawan gaske. Duk da in ka kula dama mutanenmu na siyasa ba a iya musu.
To amma kafin ina ga mu dan taɓa batun harkar tattalin arziki, musamman ma ga dambarwanar da ake na shugaban ƙasa ya ba da umarnin a saida wa kamfanin Aliko Dangote matatar mai da naira, har kuma aka koma ana saida masa da dala. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata wannan, har ma da tuɓe shi Mele Kyari da aka yi. Ina so kaɗan mana hasashe kamar me ake zaton zai faru a 2027 a Gombe game da takara, domin shi Muhammad Inuwa Yahaya yana gama tenuwarsa ta ƙarshe. Ana ganin cewa akwai zaratan 'yan siyasa daga jam'iyyar ta APC wanda da wuya su samu takara a ƙarƙashin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, ga kuma PDP kamar ana ganin tana wani ɗan barci ne. Kamar kai a hasashenka na 'yan mintoci kaɗan, ya kake ganin makomar Gombe a 2027?
Eto, makomar Gombe kai tsaye, Malam Umar, ba sai na je ga hasashe ba, a 2027 ta mai rabo ce.
To, kamar me yasa aka ce ta mai
Gombe ta mai rabo ce domin mun san Yawwa, mutum guda ba, domin mun san cewar mulki dai kam na Allah ne.
Ba za a iya hasashen mutum guda ba.
Kamar yadda Allah ya jeho maka da Ibrahim Hassan Dan Kwambo a lokacin da baya cikin jerin yawwa wanda ake lissafin cewar za su zo su zama 'yan takara, zama gwamna a Gombe.
Ma waɗanda gaskiya.
To sai ni ina kallon Gombe kawai, ba zan bata lokacin wajen tafiya wani dogon tunani akan cewa wane ne zai zama ko wane ne zai zama ba. Don Kwambo kutso waye from nowhere ya faɗo da Allah ya zaɓe shi kuma ya zama, ya shekara 8 kuma ya tafi. A lokacin da kafin Dan Kwambo ya zo, ba shi gwamna Inuwa yana ta gwada ba? Yana ta gwada ko?
A sosai.
To Allah bai amince a lokacin ba. Sanda Allah ya amince, yanzu gashi yana ƙoƙarin ya ban kwana da jihar nan da lokaci kalilan idan muna raye.
To amma kana ga adawa za ta yi tasiri a wannan karo a Gombe, ba jam'iyyar APC ba?
Eh, adawa za ta iya ta yi tasiri, amma ba za ka gane wato abin da zai faru ba sai nan gaba. Ba za ka gane abin da wanda ya zo ce maka ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi.
To Allah ya tsawaita
Idan ka yi documenting abin da ya faɗa, wataƙila zai zo ya karya, za ka zo ka ce mishi, to kaga ka lissafa ba daidai ba. Mu kuma wani lokaci, Malam Umar, mun fi lissafin mu yana fin irin na wancan marigayin TB Joshua. Saboda ya sha ya faɗi
TB, Prophet, ya faɗi abu kuma ya zo bai
ya faɗi lissafinsa ya zamto bai faru ba. Dan ya taɓa cewa kai tsaye ya ce Hillary Clinton ta zama shugaban ƙasa a America.
A, ƙwarai kuwa.
Kuma da muka lissafa sai muka zaɓi Trump a matsayin mun san ba za su amince ba. To da aka ce ya ci zaɓe, muka ce to yanzu ashe mun fi TB Joshua ma an bokanci ne wataƙila.
Gaskiya ne.
Da to amma lissafi ne.
To mu je ga batun tattalin arziki ta fuskar man fetur, dan kai kwararre ne ko kuma in ce ɗan kasuwa ne ta fannin oil and gas, wato ɓangaren mai. Shin babu wasa da hankalin 'yan Najeriya akan cewa shugaban ƙasa ya ba da umarnin saida wa Dangote mai da naira, alhalin a ƙarƙashin ƙasa kuma an ce Mele Kyari ya dakatar da haka? Kamfanin ma na Dangote ma ya fito ya bayyana cewa an fa daina saida masa man nan da naira, don haka wataƙila sassaucin da ake ganin ana samu zai iya komawa a wato murna ta koma ciki. Amma kai ya kake kallon?
To na farko dai ni ba ƙwararre ba ne ba. Amma dai ni ɗan kasuwan bai ne, kuma na ɗan san wani abu kaɗan dangane daga cikin Yauwa, daga cikin wato abin da ya danganci wannan dambarwa ɗin.
A to ai shine muka ce ƙwararre.
Na farko, abin da nake so mutane su sani, Malam Umar, shine Aliko Dangote bai gina refinery a Nigeria don yana so ya yalwata mai a Nigeria, don mu samu sauƙin mai a Nigeria ba.
To don me yayi?
Kasuwancinsa ne. Na taɓa baka misali kamar yadda Ibesi ya zama nashi, Abeokuta kenan ko? Boko ya zama nashi, Obajana ya zama nashi. Ya yi ƙoƙarin yunƙurin Ashaka ma abu ya gagare shi.
Tabbata ba.
So ina so ka sani cewar kasuwancinsa yake yi. Saboda haka da ya tashi sai ya fada cikin kuma kasuwancin N oil and gas, wanda N oil and gas nan kuma akwai waɗanda sun fara right from the scratch, yan bumburutu ne.
Mai.
In ka ɗauki yanzu shugaban kamfanin man AA Rano, Alhaji Awolu, ka gane, Ibrahim AA Rano, ɗan cuwa-cuwa ne.
Tun da ya fara harkar Daga ƙasa ya fara.
Dan bumburutu ne. Daga ƙasa ya fara. Saboda haka ina so ka sani cewa duk wanda ya samu irin wannan experience na bumburutu, tun yana zubawa a drum da jarka da surface tank, ka same shi a wannan matakin. Na baka misali da shi ne wanda tun da ni shi na sani da sauransu. So da wannan mutumin ya duro rana guda, waɗannan sun yi ƙarfi, sun yi nisa.
Kuma suna da yawa.
Suna da yawan gaske. Sannan da ka duro rana guda, saboda haka kana buƙatar yanzu duka ka amshe duka kusan abubuwan da suke yi, kai ka dawo ka ci gaba da yi. Saboda dukansu da ya zo ya same su, ya same su suna da terminal ɗinsu. Dukansu kowa yana da depot mallakan kanshi, kowa yana da jirgi yana ɗaukan crude oil daga nan a kai waje a refining, wanda muke da buƙata a dawo a sauke a terminal ɗinsu. Kamfanin mai na ƙasa yana hayan terminal ɗinsu ya sauke man shi, ya biya su haya, kuma yana iya wayan gari bayan ya biya su hayan kuma daga baya ya siyar musu, su kuma su loda su rarraba shi a ƙasa. Suna da filling stations kamar guda 100 kaza, suna da motocin da suke safaran man suke yada shi, suna sai da ticket a depot depot ɗinsu a ɗauka. Suna da mugun yawa fiye da yadda kake tunani. Saboda haka yanzu shi da ya zo da yake da bukatan crude oil ɗin Najeriya duka ya zo wurin shi, ka gane? Idan ya zo wurinsa, me zai yi? Zai refining ko? Zai tace.
Zai tace.
In ya tace, me zai baku? Zai baku abin da kuke so guda huɗu ko guda biyar.
To, da me da me?
Zai baka man fetur ɗin da kake buƙata, zai baka AGO diesel kenan, sai baka kerosene daga ciki, sai kuma a samar da wanda za a yi engine oil.
Man fetur. Man jirgin sama fa? Shi ma duk na ga ya fara.
Man jirgin sama yana da alaka da kerosene shi ma.
Oh, eh.
Ka gane, duk wanda ya sani ya sani da alaka jet kenan.
Na'am, DPK, wannan DPK ne wannan kuma.
So wanda wuce so wanda akwai Wancan jet shine na na jirgin sama.
Na jirgin
Amma shi da kake ganin sa, bambancin shi da kananzir Dan abu kankani ne, domin idan ya dan zauna a wurin su ba su yi amfani da shi ba, suna juyo man da shi a zo a sai da shi a matsayin kananzir ne kai tsaye, ba tare da an canja mishi wani abu ko kuma an sa wani abu ba.
Kaɗan ne.
So wannan kenan. So kaga a daidai wani lokacin da ka zo kake buƙatar duka crude oil ɗin Najeriya ya tattaro ya dawo wurinka, kai kuma idan ka tace su su dinga siya daga wurinka. In sun siya daga wurinka, kana so masu tura motocinsu ne su je su yi layi a refinery ɗinka su ɗauka. Yanzu su nasu depot kuma mai amfanin shi?
To.
Na so ka fahimci dambarwa kenan.
Na gane.
Nasu depot ɗin da suka mallaka yanzu ya daina amfani kenan, tun da kai a refinery ka ai dama already kana tank farm ɗinka, wanda idan ka tace ai tura shi kake zuwa tankunan da yake ajiyewa ko duk wanda ya zo a refinery ka zai ɗauka, zai je refinery ya ɗauka, zai je island ne a loda mishi adadin quantity da yake da buƙata ko kuma adadin ticket ɗin da ya saya.
To amma ni a tunanina idan wannan al'amari yayi yawa, kasuwancin zai zama akwai gasa.
Ya fita da shi. So, Ai gasan mun taɓa magana da kai, ita wannan theory din na demand ba ta yi aiki a wannan ɓangaren ba.
Competition. To.
Ka gane? Saboda last time mun yi wannan maganan, the higher the quantity, the lower the price. Ko ba haka ba? The lower the quantity, the higher the price.
Price.
To yanzu gashi nan ai ana bundume man, amma nawa kake saya? 940 ko? 950, 980, 960, ba mu sani ba.
Har ma da
Akwai inda ake iya siya 1000 ma, according to ko da zan zo nan wurin na siya mai 940 ne ina ganin.
940.
A AYM Shafa.
NNPC kenan. Oh, a AYM Shafa.
A AYM Shafa. I think it's like ko 960, ban dai kula ba gaskiya sosai, ko 960 ko 940 na siya.
A nan Abuja.
Saboda haka a nan Abuja. So kaga wannan theory da yake aiki a can na economic, a nan na daɗe ina gaya wa Malam Umar baya yin aiki, saboda yanda kayan yanzu competition ya koma ne between kamfanin Aliko Dangote da kamfanin NNPCL na ƙasa.
Sanda aka ce an daina bashi a farashin kuɗin ƙasarka ko da naira ƙasarka, a daga nan babu duka masu hasashe akan tattalin arziki sun yi maganan cewar to mai zai tashi. Idan mai kuma ya tashi, kaga abubuwa da yawa za su ƙara tashi, saboda duka abubuwan da ake sarrafawa ko kuma da sifiri yana da alaka da wannan mai din. To dole idan man ya tashi kuma abin ya tashi, kuma ya tashi din tun daga yanzu yadda ya koma da ai mun koma har muna sayan shi 800 ko muna sayan shi 800 ai da wani abu. So 800 sin fa da muke sayan sa wai har muna jin daɗi, wai dan Najeriya ne yake sayan man fetur naira 800 har yana jin daɗi saboda bala'in da yake siya naira 1000 da wani abu. Ka gane? Saboda haka da aka ce an daina bashi da wannan, sai ya koma yana ya ce to kaga ba zai iya bayarwa kenan a yanda ya saba bayarwa a da ba. Saboda me? Yanzu ba za a bashi da naira ba, yanzu dai siya da dala ne, farashin dala zai auna muku.
To amma
ni ina kallon wani abu guda ɗaya, ni sai nake ganin na wannan a hasashe na ne a matsayina na wanda ni na ɗan san wani abu, nake ganin cewar kamar waɗannan kamfanoni da suka daɗe a cikin wannan sabgar sun ɓuya a bayan kamfanin mai na ƙasa ne, sai take musu faɗan kai tsaye. Domin ka duba shi ma Aliko ai bulldozer ne.
Eh, lallai kuwa.
Eh, ka gane? Ai irin yadda ya tashi ya ja da gwamnati din, babu wani daga cikin 'yan oil and gas wanda zai iya wannan jan da gwamnati.
Babu, gaskiya babu.
Sannan kuma duk wanda ya fuskance shi, suna sayan mai a wurin shi, suna da jiragen ruwa, na gaya maka. Kamfanin su suna sayan mai a wurin shi. Idan ya ga wannan interview ya san suna saya, amma ya fi so su tura trucks su su ɗiba, amma sai su tura jirgin su, sai ya ɗauka, sai ya zagaya daga depot ɗinsu zuwa nasu depot ɗin, sai je terminal ɗinsu ya sauke. Su kaga depot ɗinsu zai yi aiki kamar yadda kenan suka saba, su loda mai a wurin, su sai da ticket, su ɗauka da waye da sauransu. Watakila da yana so su jera masa motocin, sai a ɗauka a hoto, sai a nuna muku cewar ga kamfani duka daga cikin siyasa ne na kasuwanci ka sani, sai a nuna wa duniya cewa to ai ga kamfanonin kaza duk sun dawo yanzu suna siyan mai a wurin wane. Yanzu kana ganin cewar zai yiwu a ce idan kana so mai ya wadace ka, yanzu refinery Kaduna ka gan
Yana an ce yana gab da fara aiki.
Eh, an ce yana gab amma baya gab, saboda na shiga refinery Kaduna yanzu so biyu a tsakanin nan. Na shiga da azumi wajen 2 to 3 times bayan wajen shekaru 20 da ban je wurin ba, wadda da ni ina lodi a nan, har a wurin island din da ake lodi ina zuwa. Na shiga cikin refinery da cikin Ramadan, saboda abokina yana OC a Outpost refinery a wurin.
Kaga da sauran aiki.
Na gan da sauran aiki na shiga, amma ina so in baka misali ne inda nake so ka gane cewar Aliko Dangote ba zai so a ce waɗannan refineries sun su yi aiki ba. Idan sun yi aiki, koma baya ne, in dai ba wannan refineries sun za su koma ƙarƙashinsa ba ne ba. Daga cikin wannan man nasa da yake tacewa a Lagos, ya zamto cewar shi ma yana pumping wannan mai zuwa waɗannan refinery ɗin, sai a raba. Yanzu kai da zaka sayi mai a depot ko a refinery Aliko Dangote a Lagos, sai ka biya kuɗin mota kimanin naira 40 misali, a ɗauka daga wannan Lagos ɗin. Watakila motar ya iya samun accident ko kana da inshora, kamin abun a clearance ɗinka mai ƙaramin ƙarfi, abubuwa sun faru kamin a zo matsalolin kudanci yadda muke fama da su suke mana barnan dukiya tsawon shekaru. What do you expect idan refinery Kaduna ta pumping mai zuwa Kano? Za ka je Lagos?
A ba za ka je ba.
To wanda yake da gidan mai a cikin garin Kano sai ya ɗauka a cikin depot ɗin da yake Kano.
A sosai ba.
Sai ya zamto watakila kilomita 10 ne ma daga depot ɗin zuwa gidan manka. Wani kilomita 20 ne.
Kaga bai kashe masa ko naira 10 ba wataƙila.
To yanzu idan ka biya masa kuɗin mota naira 2 ko naira 3, to sai ka cire, in mun yi misalin a naira 40, to 37 naira ɗin nan da zai zamto an samu sauƙi. To a nan theory ɗin demand ɗin nan na economic zai aiki. Ka gane? Gombe akwai depot ko?
Akwai.
Idan akwai mai a depot ɗin Gombe, za ka je ka ɗauko a Lagos?
A ba za ka ɗauko.
So kaga in ka ɗauka a Gombe, dan ma za ka je ka sauke kenan a kusa da inda gidan manka yake. In a Yola akwai depot ai ko? Mutumin Yola in ya ɗauka haka zai yi, wanda yake wannan yankin baki da Maiduguri da akwai depot.
Yawa, to Yola dai babu.
Ka gane? Yawa, a Yola akwai depot.
Akwai depot a
Akwai depot a Yola, ina zuwa depot in Yola. Akwai depot a Maiduguri. Ina baka misali, a yankin Maiduguri kaga da Yobe da sauransu duka wanda suke within wannan, kaga akwai, za a samu sauƙin accident, za a samu sauƙin transport money da sauran wanda ake biya da sauransu. Idan ka zo Gusau akwai depot.
To amma abin da na so ka min magana a ƙarshe, an fara nuna min cewa lokaci yayi.
Ka gane?
Kamar sauke Mele Kyari da naɗa wannan sabon GMD ɗin zai kawo sauyi cikin minti 1. Za a samu sassauci a wannan ma'aikata.
In ji Dr. Mabiyu Sule from Prime Pound.
Fire.
To muna godiya, nan gaba za mu sake faɗaɗa wannan bayani naka wanda ni kaina ma ban gane waɗansu maganganun
Haka na ya rubuta mana a platform ɗin group ɗin which so.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri.
To muna godiya.
Da fatan kuma za ka dawo mu sake kallon harkar tattalin arzikin ƙasar nan sosai don 'yan Najeriya su fahimci yadda batun yake.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a madadin bakon namu Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa.
Insha Allah.
A madadin Mr. Suleiman wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada ni da ku. A madadin management, wato hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, ma'asalam.